Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sunana Abba Hikima Fagge, wanda aka sani na da shi, duk da cewa bana amfani da fagen a aikace a sunana. To amma da sunana kenan Abba Hikima, kuma ni ɗan jihar Kano ne, kuma a halin yanzu lauya ne ni. To amma kafin nan na yi karatu na daga primary school zuwa har junior secondary school a unguwar Fagge. Bayan nan na tafi wato Kano Day Science College, inda na yi karatu na secondary school. Bayan nan na tafi Jami'ar Bayero, inda na karanta biology a matakin farko, na samu BSc biology kenan, biological science. Sannan bayan wannan, bayan wani lokaci na ƙara komawa dai Jami'ar Bayero, na karanta law a matsayin digiri kenan. Kuma yanzu haka alhamdulillahi na kammala wato digiri na na biyu a dai shi wanda duk da ba a bani shaida ba, amma na kammala coursework, na kammala duka rubuce-rubuce a digiri na na biyu, wato a ita dai wannan jami'a a public law. To saboda haka a taƙaice dai wannan shine tarihin karatuna daga haihuwata zuwa yanzu. Eh, karatun law akwai Arabiya a cikinsa, domin digirin da ni a law na yi shi ne a common and Islamic law. Ma'ana ni lawyer ne a dokokin Bature, kuma ni lawyer ne a dokokin shari'a ta Allah subhanahu wataala. Duka na samu shaida akan wannan abubuwan guda biyu. To amma ba wannan ba ne maganar gaskiya. Na yi makarantu na Islamiyya tun daga makarantar allo da makarantar Islamiyya. Kuma gidanmu maganar gaskiya karatu da yawa na yi a gida, domin mahaifinmu da kuma yayana da majalis da ake ta zuwa na ilimi daga nan zuwa nan, an tsinci abin da aka tsinta. Amma ni ba wato bana irga kaina a matsayin wato wani mutum da yake da wani ilimi na addini mai zurfi. To amma alhamdulillahi rabbil alamin, duk abin da ya zama cewa ya zama wajibi akan mutum na ya san shi, to na yi ƙoƙari na san wannan abu. Sannan kuma wato na faɗaɗa ma fiye da wannan, domin shi ilimi haske ne, kuma duk sanda aka same shi za ga cewa yana haska mutane abubuwa, kuma musamman ilimi na addini. Wato idan aka ilimin boko tsantsa babu ilimin addini, sai aka ga an kauce. Za ga abubuwa da yawa ko a cikin aikinmu yanzu na aikin da nake na lauyanci, za ga abubuwa sun zo wanda sun ci karo da abin da Allah yake nufin mu da shi a matsayin mu na musulmai. To ni ba lauya ba ne kafin musulmi, ni musulmi ne kafin zaman lauya. Saboda haka alhamdulillah fakran ina ƙoƙari in ga cewa a iya abin da ya zama zan iya, wato domin ɗan adam kowanne yana da rauninsa. To amma dai nakan yi ƙoƙari in ga cewa na tsaya akan abin da wato ko gaban Allah aka je mutum yana da mafita a gurin. Shi yasa za ka ga sau tari na fi son ma kyasa-kyasai na mutanen da aka zalunta, domin shiga za ka taimake su, ka ƙwato musu wani abu, ko kuma ka taimaka gurin ƙwato musu wani abu na haƙƙinsu wanda wani wanda yake ganin ya fi ƙarfinsu ya ci. To irin wannan sun fi mun daɗi wallahi fiye da abin da ma za ka je ka samu kuɗi na manyan mutane. Ba dan ba na yi ba, amma dai a raina yanzu sai ka ga lokaci na mai yawa na tafiyar da shi a cikin irin wannan abubuwan saɓanin wancan. Saboda wannan dalilan ina son abin a raina, kuma wato ina dai ƙoƙari ya zama cewa duk abin da zan shiga ciki wani abu ne wanda zan iya wa Allah bayani akan shi. Yes. Alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka cewa tun ana yara an tashi an shiga makarantar allo, an yi islamiyoyi da suke unguwa, wanda wannan duka sun taimaka wa mutum gurin samun abin da kiransa foundation ko basis na addini. Sannan bayan nan a tsallaken gidanmu akwai Malam Umar Alwala, sunansa kenan. Akwai makarantarsa wanda a nan muka fara saka littattafai na fiqhu, shi ma ya koya mana abin da zai koya mana iya abin da aka samu. Akwai Malam Mamuda wanda makarantar shi kuma makarantar shi ma ta fiqhu ce, wato shi kuma a babban masallacin waje yake, a masallacin waje na Fage, shi kuma a ne yake. Nan ma sau tari zan biyayye na, duk da cewa karatun wani lokaci ba nawa ba ne, nasu ne, to amma zaka amfani da abin da su suke karantawa din. Bayan nan a cikin garin Kano, wato domin na tasirantu da abin da shafi ɗariƙu ko kuma gidajen mu na ɗariƙu, Za ka samu cewa na babbu wannan karatuttuka. Kuma alhamdulillah a ɓangaren wato Ahlus sunna kenan, su ma akwai malaman mu a ciki wanda muke zuwa gaban su mu samu abubuwan da za mu samu a ciki. Duk da cewa wannan baya nufin mutum ba shi da ɓangare, akwai abin da mutum yake kai wanda shine ɓangaren sa. To amma dai alhamdulillah rabbil alamin, kusan duka wasu wato gidaje da suke nan gari na Kano, alhamdulillah na tasirantu da wato abubuwan da suke yi. Wani lokaci wato mutum da mutum, sautari kuma ko a abubuwan da Allah ya sare yanzu na yadda abubuwa suka nisa ta dawo kusa ɗin nan, duk za ga cewa ka kunna ka yi abubuwan da za ka yi na wato karatunka. Wani lokaci kuma da kanka ma za ka tsaya ka yi bincikenka da kake so ka yi a cikin wani abu. Kuma ko a cikin abubuwan da muke yi na aikinmu na shari'a, za ga wani abu ta zo ta gaba cewa da take da buƙatar wato mutum ya tsaya ya bincike a cikin nusus da abubuwa. To duk sai ga shi ma wannan a nan sai ga mutum ya samu abin da zai samu na abin da so shi nake ga maka cewa wato abin da aka yi din ba mai zurfi ba ne ba, amma ana gode wa Allah kai domin yana haska mutum abin da ya kamata ya zama halal da bai kamata ya zama haram, domin an ce alhalalu bayyinan wal haramu bayyinan. Idan mutum yana da basis na ilimi na addini, zai fahimci halali da harami daga abin da ya koya. Inda kuma ya zama ya buya ko kuma ya zama cewa mutum bai sani ba, sai a yi tambaya. Shine amfanin duka malaman da muke da su. Mahaifinmu sunansa Alhaji Shu'aibu Hikima, babu sunansa a cikin sunana gabaki ɗaya. Kuma ba wato abin da ba sunansa a cikin sunana, ni sunan da nake amfani da shi sunan yayana nake amfani da shi, amma shi kansa yayan nawa sunan mahaifin yake amfani. Shi a hikimarsa, idan ka kai mutum makaranta sai ka sa mai sunanka. Lokacin da ya kai ni makaranta sai ya sa mun sunansa Abba Aminu. Abban ma kaga ai ba ainihin sunana ba ne in ka kula, akwai ainihin sunana wanda ba sai na faɗa ba. To sai ya sa mun Abba Aminu Hikima, shine ainihin sunana da ke cikin takadduna. A wani lokaci kawai iya Abba Aminu ma nake amfani da shi. So saboda haka sunan mahaifin Alhaji Shu'aibu Hikima, ƴaƴansa 11, ni ɗansa na 10, ina da ɗaya. A gurin mahaifiyarmu mu biyar ne. To kaga sunansa ne shi kuma, wato dake mu ƙananan ƴaƴan mahaifinmu ne. To shi kuma sunan nan ya ci shi ne shi ma tun yana ƙarami. Sarkin Katsina Usman Dikko shi ya saka wa mahaifinmu wannan suna tun yana ƙarami. Da yayi wani abu da yake ganin kamar akwai hikima a cikin abun, sai ya ce mashi wato sunanka Shu'aibu Hikima, sai ya ƙara mai hikima a cikin wannan. To sai abin ya zama ya bi shi kamar inkiya. To kuma sai ya zama cewa mu ma duk ya zo ya bi mu tun daga babban yayanmu har zuwa ƙaramin ƙanin mu, kowa akwai hikima a gaban sunan shi. Wato wannan shine ainihin sunan hikima da kuke ji. Wannan babbar tambaya ce, ya kamata zama ƙarama amma babba ce. Kuma zan gaya maka tsakanina da Allah abin da ya sa nake tasirantuwa, duk da a farko tattauna mun ban yi niyyar ma gaya maka ba, amma ya kamata in faɗa saboda akwai ƙannen mu da za su biyo bayan mu, kuma wata rana wani zai kalli wannan abun ya tasirantu ba mamaki da abin da aka yi yanzu. Kamar yadda na gaya maka, ni musulmi ne kafin zama lauya, kuma mafi girman abin da na samu a gida da gurin malaman mu, Allah saka musu alkhairi, shine su koya maka tarbiyya, su koya maka san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koyi wannan, wato za ka ga cewa abubuwa da yawa wannan abin yana tura ka zuwa gare shi. Ba wanda bai san wato alaƙar ko kuma wato matsayin wannan al'ummar a gurin mai al'ummar ba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum shugaba sallallahu alaihi wasallam maganar sa al'umma, ummati ummati ummati. Har ya zo a cikin hadisan hadisi ma da sauran daga cikin malaman suna faɗa cewa yakan iya tashi sallallahu alaihi wasallam alaihi da daddare ya kabbara sallah daga farkon sallah har ƙarshe ba abin da ya kira irin sai al'ummarsa. Saboda wannan al'ummar ita ce kuma khaira ummatin kamar da aka gaya mana. Kuma amma me sharaɗin da ya samu zama mafi alherin al'umma? Muna umarni da alkhairi, muna hani ga mummuna. To kuma ya gaya mana dai sallallahu alaihi wasallam alaihi cewa duk wanda ya guna abu munkari to ya hana shi ta hanyoyi guda uku, ko da hannunsa, ko da wato bakinsa, ko da zuciyarsa. To sai ya zama cewa na samu kaina a wani yanayi wanda in na ga munkari zan iya hana shi da hannuna ta hanyar in yi rubutu ko in je kotu in gaya wa alƙali ko.
Ko in yi gurin masu hukunci a sa a yi abin da ya kamata a yi. Saboda haka sai ka ina shiga cikin wannan al'umma ta wannan abin ta hannu, ko kuma ta yawan kiranye-kiranye ga mutane, ko rubuce-rubuce, ko cewa ai kaza ko kada ai kaza. Wanda wannan abin yana taimakawa wanda aka zalunta kai tsaye, kuma yana taimakawa gurin wayar da mutane wanda ko yaya na fi su fahimta, ko suka fi mu fahimta mu ma, amma kuma dama dai a yadda Allah ya halicci jama'a zaka cewa kai ma akwai wanda ka fi. To wanda na fin nan sai ka taimaka kai ma na wato ka fahimtar da shi da wani abu wanda Allah ya saka fahimta. Wato ya inganta a hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗa cewa wato man istada minkum an yanfa akahu falyaf'al. Duk wanda a cikin ku zai iya yin wani abu wanda zai taimaki dan uwansa to yayi. Shi sa ko kwanan nan akwai wani abu da na shiga, wasu na ganin cewa kamar wai shishigi ne ko wani abu. Duk abin da na gani wanda na fahimci zai cutar da wannan al'ummar ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, zan yi duk yanda zan yi, ko da bakina ko da hannuna ko da zuciyata, gurin ƙoƙarin in hana wannan abu. Kuma so wannan wato in dai kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole zaka so abin da yake so. To tunda mu al'umma annabi ne, kuma ya wato an ƙara gaya mana cewa wato kowa mai wato kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowane mutum mai mulki ne ko kuma mai wani nauyi ne. So tari ina ganin kaina a matsayin wato wani abin na ga ya faru kamar ni nawa mutum abin. Wallahi alazim, so tari za a zo a gaya min cewa an yi kaza, in kuma gidan kasa yin bacci, sai in ji kamar ni ne laifin. Saboda haka wani lokaci za ga babu yanda za ka yi sai ka tashi ka yi abu. Wani lokaci ma idan aka ɓata min sai in ce na ma daina shiga cikin abubuwan mutane, amma kuma sai in ga ba zan iya ba, saboda kaman na juya dalilin da ya sa nan ba zai yiwu in juya mai baya ba. Amma ni a ainihin rayuwata, wanda suka sani za su gaya maka cewa wato ni ba mutum ne mai yawan shiga ma cikin mutane ba. Kusan kullum ba ni da wata majalisa da nake zuwa, ka gane, rayuwata rayuwa ce very private, ina yin very private life. So wannan shine babban abin da yake jana. Idan na ga wani abu wanda zai cuci al'umma, sai in ga kamar ni ne laifin. Saboda sai in ga bara in tashi in taimaki mutanen yanda zan iya, har kuma sai dai abin da ya fi ƙarfinka, to wannan kuma ba yadda za ka yi, kuma Allah ba zai kama ka da abin da wato ba wannan ba. Kuma za ka gani taimakon Allah a cikin abubuwan kana yi, domin za ka ga wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdi fi auni akhihi. Inda za ka taimaki wato bayan Allah, kai ma Allah zai taimake ka. Kada wannan ya zama ko da ko ya zama niyya ba laifi ba ne. Ni dai babban niyya ta waccan ce ta farko, sai kuma wannan ta biyu, wato ka taimaki mutane domin kai ma Allah zai taimake ka. Shine na biyu wannan maganar gaskiya, bayan wancan babban aikin da nake ganin cewa shine abin da ke raina, kuma nake ganin cewa wani abu ne wanda nake kansa, wanda lalle ina ganin kamar kin yin sa ma yin laifin ni abu. To aikinmu na lauyanci yana da ƙa'ida. Ba zan gaya ma cewa na yi nasara a guri kaza ko ban yi nasara a guri kaza ba. Amma dai kullum abin da ke roƙon Allah shine duk abin da ba zai yi ba Allah ya sana ciki. Kuma ina ganin kamar Allah ya amsa min wannan abu. Abubuwa da yawa wanda ba a tunanin za su yi, an shiga kuma da tanyawa Allah subhanahu wataala, sai kaga cewa abin ya yiwu. Amma ba zan ce ma na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza ba. Mutanen gari ba mamaki su sun sani. Amma da ƙa'idar mu ta aikin lauyanci ba zan ce ma na yi kaza ko na yi kaza, na yi kaza ba. Amma alhamdulillah akwai manyan nasarori da aka samu, wato wanda nake ni da kaina nake jin daɗin na suna su. Kawai dai ba sai na ce kaza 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 ba, amma suna ɗan yawa, alhamdulillah rabbil alamin. Eh, a gwamnatin baya ta wuce mun ta yin gwagwarmaya maganan gaskiya, domin mun kai ƙararraki kusan su 24. Eh, gwamnatin da ta wuce na kai ta ƙara su 24. Wasu suna ganin cewa ni ɗan Kwankwasiya ne sakamakon yawan kai ƙarar gwamnatin Ganduje ne. To ita wannan gwamnatin yanzu na kai ta ƙara su uku yanzu haka. Yanzu haka ƙararraki guda uku wanda na riga na kai, ɗaya an riga an kai kotu, biyu an riga an gama. Wato ɗayan ba kotu ba ne, sauran kamar takardu ne aka kai wanda ana kan kuma shigar da ƙarar. So ni ba ɗan kowane abu ba ne, kawai ni ɗan duk abin da nake ganin cewa shine daidai, ni ɗan wannan abin ne. I may be wrong, zai iya zama cewa ɗauka abu daidai ne kuma ya zama ba daidai ba ne ko in yi kuskure. Amma dai ni kawai ina ƙoƙarin yadda za ya zama cewa za a ga mutane da dama, mutanen da suke APC ko mutanen Gandujiya ko wani tsagi haka, za su ta ma wani kallo Ka gane? To kuma daga baya su ma kuma wanda suke kai yanzu, kamar mutanen Kwankwasiya kenan, su ma kuma suna mana kallo, wanda kuma da a baya su ne suke ganin wasu shahada'unka saboda kana yin abin da suke so. Yanzu kuma suna kan gwamnati, wancan ba sa kan gwamnati, saboda ban da damuwa da wa'ancan tunda sun riga sun sauka. Amma ina da damuwa da wannan domin a hannunsa al'amuran al'umma suke. Su ne ɗaukar wani matakin su ya taɓa al'umma. Saboda haka wajibi su ma idan sun yi ba daidai ba a gaya musu, ko kuma idan ya kama kai su ƙara a kai su. To shi sa ka ta ganin a yi nan a ce ɗan kaza ne, a yi nan a ce ɗan kaza ne, amma hakikanin gaskiya ni ba ɗan komai ba ne. Kafin Umar Bush akwai wanda ya fara yin shigen wani abu shigen wannan a baya, wanda ake kiransa AA Rufa'i, za ku tuna. Akan AA Rufa'i na fito fili na yi magana a kai, kuma nake cewa lallai bai kamata a dinga mai abin da ake yi ba, domin ba shi da hankali mai lafiyayyen hankali. Kuma 'yan uwansa sun fito fili sun faɗi cewa abin da ake mishi ba sa so. Duk da jama'a suna ganin cewa ni ne na hana AA Rufa'i yin abin da yake yi, kawai nawa jama'a shiru ne domin ba buƙatar ba da ansa. Amma ai bidiyon yana nan wanda aka ga 'yan sanda da ɗan uwan AA Rufa'i da kuma abokin aiki na Barista Badamasi Gandu, wanda su suka je suka yi wannan aiki, duk da cewa kafin nan ni ma na faɗi ra'ayina. To amma dai for whatever reason, Allah cikin hikimarsa, su jama'a sun fi ganin cewa ni na hana AA Rufa'i yin abin da yake yi da, kuma domin zan iya yin abin da Badamasi Gandu din yayi, kuma abokina ne, abokin aikina ne, to shi sa ba buƙatar in fito in ce ba ni ba ne, domin abin da ya yi din ni ma zan iya yi. Musamman tun da cewa ga ɗan uwansa, ƙanin mahaifinsa a wancan lokaci, da shi aka je da Abdullahi Haruna Kiyawa aka hana wannan abu. To amma dai an ɗoro min aikin an ce ni na hana. A tafi a hakan ba komai, lokaci dai alƙali ne, kuma ni ba wanda ke so in burge ba, ni ba ɗan siyasa ba ne, bare in ta cewa sai na burge mutane ko sai an gamsu cewa abin da kake faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Kawai in dai abin da kake nufi Allah ya karɓa ko wani abu, shikenan ya isa. Na farko kenan. Magana akan Umar Bush, har yanzu ina kan cewa abin da ake mai ba daidai ba ne. Amma na janye abin da nake so in yi na ƙoƙarin hanawa. Zan iya hanawa. Wasu ɗauka shigar wasu mutane manya cikin sabgar Umar Bush zai hana a yi abin da za a yi na tsayar da abin. Wallahi azim ba haka ba ne. In fact, rigima ko gwagwarmaya da irin wannan manyan matafi daɗi, domin ba zai gudu ba, an san inda kake. Yanzu akwai wanda in ya zo ya faɗi wani abu ƙarai ba san mana ga wani ba mamaki. Amma duk a cikin wasu manya da suka yi wani abu irin wannan, in kana so ka kai trace ɗinsu ba wahala ba ne. Ba zan shiga ba, na ajiye magana a gefe ne domin dalilai guda biyu. Kaka ɗauka caɗin da jama'a suka yi shine wani abu ne a gurina. Idan duk jama'a za su haɗu su nan, ni kuma in yi nan, in dai ina da yaƙini akan abin da nake kai, to ba zan dawo in bi su ba. Abin da sana na janye dalilai guda biyu ne. Na farko, akwai wani aboki na sunan shi Aliyu, muna ce mishi Smart. Ya yi min magana, shi makwabcin su Umar Bush ne. Shi ya kira ni a waya ya ce min to mutumin nan kamar mun samu kanmu ne a tsakanin abin da bature ke cewa between the devil and the deep blue sea. Nan in kai shaidan ne ko wuta, nan gurin kuma in kai zaka iya faɗa cikin wani ruwa wanda ba za ka fito ba shi ma. To shi a fahimta sai yake ganin cewa duk da ya gamsu abin da ake yi wa Umar Bush ba shi ne ya fi alheri ba, tsokanar da ake da zagin da yake, domin zagin da yake ai ba alheri ba ne, kuma provoking ɗinsa ake yi. Don shi yana tunanin cewa ma zai iya kamar da ciwon zuciya da wuri ko hawan jini ko wani abu, domin za ka ga ya fusata. To ba a san mutum ya dinga yawan wannan fusatar. Medically likitoci ma sun ga wannan. To amma dai an ce ma anta alaihim bi hafizun, haka Allah ya ga makin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni Allah bai aiko ni ta kiyaye mutane kowa da kowa ba. So a nan gurin sai na ɗauka cewa na faɗi ra'ayina da baki, tunda sai aka yi ai man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani. To sai na ce bara in tsaya akan wannan na baki na na faɗa, kuma yanzu ina ƙara faɗa, ba na goyon bayan abin da ake mai. Wannan al'ummar babbar al'umma ce. Dukan masu kallon wannan abu da muke da duk wanda ba bai san cewa shi wato ɗaya ne daga cikin al'ummar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya ishe ka daraja ka fahimci cewa kai ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya zaɓa ne sa suka zama al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai muka zama khaira ummatin, mafi alherin al'umma, domin muna wato al'amru bil ma'ruf da kuma nahi anil munkar. Kuma kamar yadda na gaya muku a baya, wato shugaban ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya ga abin da yake munkari ya hana shi, kuma duk wanda yake da wata hanyar da zai iya bi ya hana Ya taimaki ɗan uwansa, ya taimake shi. To amma sai na ga jama'a da yawa an yi ca akan cewa wannan fa abin da yake yi yana samun wani tagomashi wanda baya samu a can, wanda wannan shine abin da Aliyu yake faɗa, wanda jama'a da yawa kuma sun goyi bayan wannan. A ciki akwai jama'a da yawa wanda suke da ina girmama tunaninsu. Na ɗaya. Abu na biyu da ƙara shiga da ni shine wato akwai abokanmu wanda mutane ne masu daraja sosai, wanda su ma ko da ban san abu ba zan iya yin amfani da judgment ɗinsu, hukuncinsu, in hau kai ni ma in tsaya akan wani abu. To sai na ga wasu daga cikin su ma suna ganin cewa a bashi ya ci gaba da yin wannan abin domin abin da ke samu ya fi alheri. To sai na kaddara cewa ni I am wrong, na yi kuskure, na wa abin gurguwar fahimta, domin ba daidai ba ne ka ɗauka cewa duk sanda ka kawo wani abu kai ne kake kan daidai. Tunda na ga mutane masu kwakwale, masu tarbiyya, masu kaza, wasu kuma da yawa kuma amma suna kan abin da nake kai. Kuma yanzu ma ina kan abin da nake kai, amma ɗauka ne cewa duk da ina kan abin da nake kai ɗin, to ba mamaki akwai wani abu da ya ɓuya gare ni wanda ban san shi ba, wanda kuma shi dalilin wa'ancan, kuma tunda dai abin ya zama kamar wata shubha ce kawai gara an bata gabaki ɗaya. Amma har yanzu ina kan cewa zagin da yake din ba daidai ba ne, musamman shi wanda ake zagi din a cikin kullum a cikin zagin iyayenka ake. Kai wani irin mutum ne? Malam Umar ɗan nan yanzu an ce za a mai aure. Idan ya zo ya aure ɗansa ya fito ya zo ya ga jama'a, wannan al'umma wanda kamban mu ko kuma taken mu shine umarni da alkhairi da hani ga mummuna, ya zama cewa mutumin nan yana ɗura a shari'a kala kala, ba a shariyar da bai iya ba. Kuma ya zama cewa da sarakunanmu da shugabanmu na siyasa da 'yan sanda da 'yan hisba kowa ya zura ido wannan abin yana faruwa ba a hana shi ba. Ai Allah ba zai ba wannan abin ba. Allah ba zai ba wannan abin ba. In dai har lalle abin da muke kai din daidai ne kenan. A sanin da fahimtar da muka wa Allah subhanahu wa ta'ala daidai gwargwado, mun san baya barin irin wannan abu. To shi ta kawai na bar jama'a da lokaci. Ka fahimta? Domin zagin da yake din ba daidai ba ne. Shi ma wanda ake zagi din ba daidai ba ne. Shi ma wanda ake ganin taimakon sa yake yi gurin samun abin duniya, wato shi ma ba wannan ne abin da ya fi kamata ba. In za a taimake shi, a taimake shi saboda Allah. Ta yaya zagi zai zama a shari'a zai zama shine wani abu da za mu dinga yi muna musulmi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta yaya wannan zai zama daidai? To amma idan wata shubha ce da ban fahimce ta ba, shi sana ba abin a nan gurin ba dan ya fi ƙarfi na ba, kuma ba dan ba abin da zai fi ƙarfi na ba. Amma dai wannan din bai fi ƙarfi na ba, kawai barin shi ne saboda ina ganin ga wani daga cikin kaman makusanta nasa yana ganin ba, yana ganin cewa a bashi yayi, da kuma wasu daga cikin abokan masu tunani da suke ganin cewa a bashi yayi, shi sa muka ba abin. Wallahi ba komai, masu cewa ina abu don neman suna na yafe musu. Amma dai ni ban san me amfani da sunan zai mun ba. Ni ban taɓa yin amfani da sunana a social media ne wani abu da neman kuɗi ba. Kwanan nan zaka na sa wani bawan Allah wani mai sai da ya mun bohol, ina cewa jama'a su je su mai, kafin nan na saka wani zaka jama'a ne da yawa wanda kake dan ka taimake su, mutum ya maka abu ka taimake shi. Ba wani mutum da ya taɓa bani kwandalarsa, kuma bana nema domin in yi wani abu da ba fahimta ta bace. Daga sanda ka fara ansa abun wani, to tunaninka zai zama cewa na wannan mutumin ba kuma za ka iya faɗa mai magana da baya so ya ji ba sanda ya yi abin da ba daidai ba. Masu ganin cewa tada ƙura ake yi, su ma na yafe musu. Abin da ya sa kuma shine ba mamaki ya fahimta sa kawai kenan. Amma kuma akwai wani abin tambaya, jama'a su ga cewa me yasa kai kullun ka fi faɗan abin da ba a yi daidai ba, baka faɗa alheri. Akwai masu cewa baka faɗa alheri kai kullun sai dai a ce an gaza, an gaza, gwamnati ta gaza. To ai gwamnatocin da muke da su daga na tarayya zuwa na jihohi zuwa har na local government suna da masu bayanai da masu magana da sunayensu, kuma ba sa taɓa faɗan laifin gwamnati su wannan mutanen. Kullum a cikin cewa gwamnati ta yi daidai, ta yi daidai, ta yi daidai suke. Idan aka yi laifin ba za su faɗa ba, kuma biyan sa ake da kuɗin mu. To ya kwatanta ya su ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Sai ka ba su su yi aikin su kullum su ta yaban gwamnati suna wanke ta da baki da fari, a ce fari ne ka ba su. Kai kuma sai ka ɗauki ka dinga faɗa wanda aka yi na ba daidai din ba a gyara. Haka an samu balance, an samu wato equilibrium kenan. Kai ka faɗi wannan ɗin tunda su ba sa faɗa wannan ɗin, kuma wancan ɗin tunda ba aikin ka ba ne kuma da kuɗin ka ake biyan su, sai ka ba su ci gaba. Amma dai jama'a za su yi alƙalanci, amma jama'a su fahimta ba wanda muke ki, ba wani mutum ni da nake ki ɗan siyasa babu. Umar Abdullahi Ganduje na yi yaƙi da shi da adawa da sauransu kala-kala sanda yana kan gwamnatin Kano. Na gaya muku su 24 na kai shi ƙara, 24. Amma wallahi bana kinsa shi in person, ba laifin da ya mu.
Wanda wannan shi yasa sanda za a yi zaɓe muka taimaki Abba Kabir Yusuf. Muna ganin cewa waccan gwamnatin ya kamata a yi wani abu da za ta tafiyar da ita, saboda bai kamata a ta kai gwamnati ƙara ba. Gara a samu wanda kawai zai daidai din, saboda ya fi sauri. Shi sa muka zo muka yi abin da muka yi. Da muka yi abin da muka yi kuma muka ga kuma a cikin abin da muka yi din kuma ga shi ma ana yin wasu abubuwa na kusakurai, dole mu faɗa. Wannan baya nufin kin mutum kake yi. Ba wani mutum da muke ki, babu. Amma kuma duk sanda nake ma ni in na fahimci akwai abin da kake kai wanda ban fahimce shi ba, ko kuma nake ganin akwai gyara a ciki, zan faɗa. Kuma duk inda nake ma ba zan maka adalci ba, insha Allah rabbil alamin. Shi sa kwanan nan da aka ce an fitar da court order wai ta sauke Ganduje daga kan shugabancin APC, na ce ba haka ba ne. Wanda yan APC da yawa sun kira da alan ta mun godiya cewa kamar adalci. Na ce dama bakin ku nake ba ne. Wannan kuma baya nufin gobe shi ma Abba Kabir Yusuf idan aka rashin adalci ko wani abu in fito in ce abin nan ba haka yake ba. Duk da cewa ya fi kusanta ni in yi mai sanda baya kan mulki. Sanda kake kan mulki to al'amuran al'umma ne, ragama al'umma ce a hannunka. Sannan ne ake buƙata a gaya maka wannan abun da baka son ji. Ba za ka gane san ka aiki ba sai ka sauka. To ka mun tambaya dai, bara mu baka ansa din kawai tunda ba wani abin da ake so a ɓoye. Amma duk hanyar da ya kamata a bi ta ba da shawara a asirce an yi. Zan baka misali ɗaya wanda ba wanda ya san maganan nan a media sai kai da zan gaya wa yanzu. Lokacin da aka fara rusau mun ba da shawarwari, musamman lokacin da aka rubuta jan fenti. Magana akan roundabout, na yi magana akan wannan, kowa ya ji cewa domin kusan a fusace gaskiya ne wannan rubutun. To amma bayan nan an zo an sassaka maki akan jikin badala ɗin nan, za ku tuna cewa za a rurrushe abin da ke jikin badala. Da ni da wasu abu, wato aminai na guda uku, ɗaya daga cikin yayana ne, duka ma yayyena ne gaskiya. Mun tashi mun je gurin ita wannan gwamnati kuma mun faɗi cewa mu muna da wani view na daban akan abin da ake so a yi na ruguje abin da ke jikin badalar jihar Kano, domin gwamnatoci kusan ba wadda bata ba da fili a badala ba. Idan ya zama cewa tun da kafin ma Fourth Republic ana ba da gine, akwai gine-gine akan badalan nan, kuma ya zama cewa tun daga dawowar dimokuraɗiyya a 1999 kusan kowace gwamnati ta ba da badala a nan, ina jin banda Ibrahim Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau. To yanzu kuma ya zama cewa akwai buƙatar ruguje wannan abu. To saboda badala ko kuma kiyaye martabar badala kamar yadda ake faɗa, to sai a ruguje na kowa da kowa, ko kuma an bari za a yi abin na kowa da kowa. Mun je mun yi dogon mitin da gwamnati akan wannan, da mukarraban gwamnati manya-manya, wanda tun kafin jama'a gari su ji, a nan aka gaya mana cewa za su dakata da wannan abu da za su yi na jikin badala, ba don komai ba, domin wasu daga cikin dalilan da muka ba da da kuma shawarwari na soyayya da kuma abin da za a yi wanda zai fi zama alkhairi ga mutane da ita kanta gwamnatin gaba ki. So bakinta ake yi ba ita gwamnati, amma ba za ka ta bata shawara a cikin sirri ba, ba za ka yi ta bada shawara a cikin sirri ba, domin gwamnatin da ake ganin mun yi adawa da ita, ai ba a sirri muka bata shawara ba. Sanda za mu ba da shawarwarin mu ga tsohon gwamnan jihar Kano, a fili muka ringa ba da. Saboda haka ba abin da zai hana mu ba da shawara a fili a wannan. A guri na da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Shekarau, duka mutane ɗaya ne, duka ɗaya ne. Aikin mutum ne zai fi soyar da ni, zai sa wato ka fi soyuwa a gare ni fiye da ɗan uwanka, domin ni ba ɗan kowace jam'iyya ba ne ba a cikin jam'iyyun wannan mutanen. Mata ba su ji daɗi ba, iyaye da 'yan mata ba su ji daɗi ba, samari da yawa sun ji daɗi, don akwai wani taro da na ji har ɗaga na sama.
Shagali murna muke yi a Kano an soke lefe. Shagali murna muke yi a Kano an soke lefe. Wai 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 ina matasa, sai ku mige babu wasa, nesa ta matso kusa tun da dai an soke lefe. Shagali murna muke yi a Kano an
Ana murna cewa ni na sa aka soke lefe a jihar Kano, su kuma mata har da 'yan jami'a kuma suna nuna suna cewa gashi can shine wancan. Ka gane? Kamar nake gaya ma, tunda ni ba ɗan siyasa ba ne, maganan gaskiya ina da ra'ayin yi wani abu zan iya yi ko da wato ba zai wa wani mutum daɗi ba, kawai zan faɗa, domin ba so nake ta burge mutane ba ne. To wannan abu kuma ƙarin bayani kawai akai shine ba na yi shi ba ne da wata manufa, wato kawai labari ne miki aka tambaye ni a matsayin lawyer, sai nake ba da misali nake cewa ai lefe ma a jihar Kano ai laifi ne.
To daga nan 'yan jarida suka ɗauki wannan gabar suka mai da abin abin da ya zama. Kuma ni ma na biye musu maganar gaskiya, domin an tabbata da tambayoyi, ina ba da ƙarin bayani da sauransu, wasu ma da kaina nake zama in yi. So amma dai gaskiya shine, amma ni da kaina an ka tambaye ni, ai zan gaya maka cewa lefe yana da amfani, yana da amfani. Kawai dai idan aka ce abu laifi ne, yanzu bari baka misali. Kwanan nan ai an yi auren wato gidan sarkin Kano na 14, Sunusi Lamido Sunusi. To kaga ai an kawo lefe an nuna shi a wannan ko kuma gwamnan jihar Kano ma shi ya je ya wakilci wato amarya, shine kamar waliyin amarya wannan abu. To yanzu kaga a matsayin su na shugabanni, ai wato shi leadership ko shugabanci da misali ake yin sa. Idan abu laifi ne, bai kamata a ga shugabanni a cikinsa ba, ko da kwa laifin nan ba za a kama ka ba. To shine hikimar in tura wannan abin, wato ko dai a zo a halatta abin nan gabaki ɗaya, jama'a su dinga yin abin su na al'ada, kuma na gamsu yana da amfani. Amma ni tunda lauya ne, doka nake karewa, akwai buƙatar ka ga jama'a cewa abin nan fa laifi ne. Ko dan me? Ko dan kada mu ga shugabanninmu da malamanmu da sauransu suna yin abin da laifi ne, wanda idan ana so za a iya binciko shi a kama ka. Ai za ka ga abubuwa da ake yanzu, ana so a shafa mutum kashin kaji, sai a ci baka biya haraji ba na shekara kaza, wani laifi wanda kusan kowa ma ya yi shi, ko baka biya ground rent ban kana da fili, ko baka biya irin wannan abubuwan, sai a ɗauko abin a mai da shi babba domin a yi prosecuting ɗinka. To kaga ko dan toshe irin wannan ƙofofin, sai ka gaya jama'a cewa abin nan ga yanda yake, domin ya zama dokokinmu ba kawai yin sa ake ana aje sa a cikin library da sauransu suna yin ƙura ba, ya zama cewa mai kyau a cikin dokokin na amfani da ita, wata saba wa al'ada a soke ta. Shine kawai hikimar, amma ba hikima ce wai ta a fito da wani abu zai tada ƙura ko ya zama ya bakanta wasu. Allah ya ba mu nasara da yawa, amma ba ina magana ne a matsayin lauya ba, kamar na gaya maka, a matsayin lauya ba zan gaya ma na yi kaza na yi nasara, na yi kaza na yi nasara ba. Amma dai wato alhamdulillahi rabbil alamin, an samu nasarori da dama a rayuwar nan, wasu nasarorin a aikace, wasu nasarorin a rayuwa, wasu nasarorin a cikin abubuwa na mu'amala. Za ga cewa Allah ya baka nasarori a cikin abubuwa da dama. So a cikin kawai godiya Allah ake subhanahu wataala. Kusan abubuwa da dama da mutum yake rayawa ma wani yake a zuciyarsa rayawa kake yi, kila maka ganin kamar abin ba zai samu ba, kawai sai ga Allah ya baka shi a cikin rahama Allah subhanahu wataala. Wasu abubuwan kuma da kake ganin cewa masu hatsari ne, ko wasu ke ganin cewa ya zaka shiga abubuwa mai hatsari, baka tsoron rayuwarka, baka kaza, to sai ga cewa Allah ya kiyaye ka. Ko yanzu na mutu, ko yanzu na gode wa Allah, na shiga abubuwa da yawa da ake ganin cewa masu hatsarin gaske ne. An yi min abubuwa na ƙoƙarin lahanta ni ko kawo min wani abu da sauransu, Allah ya kiyaye. So ko izuwa yanzu a shekarun da ne a gidan duniya na mutu, to na gode wa Allah ya tsare ni zuwa wani lokaci wanda nake gode mai akai. In an ara mana, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ko yanzu wato na mutu, to zan ci maka na shiga abubuwa da yawa masu hatsari wanda Allah ya kiyaye ni a cikin su. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Matsaloli su akwai su a cikin rayuwa da ƙalubale kala-kala a cikin rayuwa. Amma dai ni abin da kawai nake yi shine duk abin da na samu na ƙalubale ina ɗauka kawai Allah ne, kuma ina ɗauka cewa Allah yana sanar da wannan abu. Idan wani abu ya sa, yanzu bari mu baka misali na ƙarshe da baka. Ai ko kwanan nan jama'a sun ta jifa na da cewa wato ina wa shi wannan bawan Allah hasada. Ka gane? Kuma wasu daga cikin masoya na su bugun waya sai ba su ji daɗi ba, domin su abin ma ya fi damun su fiye da ni, ko wasu ƴan uwanka ko abokai. To amma dai ni na gaya abin da nake kai da abin da ya tabbatar da ni akan ra'ayina. So kawai sai in ɗauka cewa Allah ne kawai yake nufin hakan, domin ga abin da baka yi ba ma an ce kai kai, ga abin da baka kai ba an ce kai kai shi. So Allah ne duka yake sawara kowa. So in Allah ya kawo wani abu kuma me za a karɓa a haka? Addu'a kawai da muke wa Allah subhanahu wataala shine wato duk abin da Allah ya kawo ya bamu wato ƙwarin rai kuma da sabati da istiqama ta karɓar wannan abin da kuma haƙuri da abin da Allah ya hukunta mana. Kuma Allah ya tabbatar da mu abin da muke kai na gaskiya. Kuma kullum addu'a da muke shine duk abin da ba gaskiya ka Allah ya kawo shi gaban mu. Idan kuma akwai gaskiya, to bai kamata kana da gaskiya kuma ya zama kai baka yi nasara ba, bai kamata ba. So in abu ya zo gabana ya zama akwai gaskiya a cikin da taimakon al'umman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kullum roƙon da muke wa Allah shine Allah wato kada ya kawo abin da ba za mu iya yi.
So wannan gaskiya shine, amma akwai ƙalubale, akwai nasarori da dama. Akwai iyali, ina da mata da 'ya'ya guda biyu. Jama'a da yawa sun ɗauka cewa ban da aure wasu ma. Ina da mata da 'ya'ya guda biyu. Yauwa, akwai Ahmad, akwai Fatima. Na'am. Saƙo na gaba kawai na wato saƙo na ga masu saurare shine wato ya zama cewa abin da muke kallo kullum a rayuwa ya zama gaskiya ce da koyarwar mu ta addinin mu ta zama a gaba da duk wani abu da ya zama bayan wannan. Idan kana yin siyasa ya zama cewa ga wata gaskiya nan ta ci karo da siyasar ka, ka ajiye siyasar ka gwada gaskiyar a wannan lokacin. Idan kana yin wani abu na sana'ar ka sai ya zama cewa ga wani abu ya zo na gaskiya, ka ajiye ka yi. Wannan ba shi ke nufin ni haka nake yi ba, ka gane? Eh, to amma dai ya zama cewa ina sa ran Allah ya maida ni haka, ya zama cewa wato duk abin da ya zo na gaskiya shi muke fara kalla kafin komai. Ya zama cewa wannan muke kalla kullum, kuma ya zama cewa Allah ne abin da muke kallo kullum, wato ba mutane ba. Ya zama cewa abin dan zatin Allah ake yin shi. So in aka yi wannan kuma Allah ya sa muka zama haka, ni ina ganin ai an dace.